Mai Nasara, littafi na biyu. Alhamdulillah. A ci gaba da labarin namu dai, ta tsaya ne tsawon minti 1, ita ma ta wuce, direba ya kai ta. Nasara bai farka daga baccin shi ba sai 12 daidai, inda ya wuce yunwa ce ta tashe shi. Da sauri ya wuce ya je watsa ruwa, shirya cikin farar riga mara nauyi mai gajeren hannu da jan wando da kaɗan ya wuce gwiwarsa, inda ya fito ya zo ya fara cin abinci yana danna wayarsa cikin halin ko kula, hankalinsa a kwance. Yana gamawa ya wuce ya zauna akan kujeran falon, ya jingini bayansa, ya zuba wa TV ido. A hankali ya ɗauko remote yana canza channel. Akan tashar Silverbird ya sauka, ya zuba, ya ci gaba da kallo abinsa yana murmushi. Da alama fim ɗin ya masa kyau. Har aka yi la'asar bai motsa ba. A hankali aka turo ƙofar aka shigo. Intisar ce ta shigo, ta dawo da alama ta dawo yawo ta yi sosai a school ɗin nan, domin a gajiye ta shigo. Tana kallon sa gaban ta ya faɗi, tsoron shi take ji yanzu. Ba bata masa magana ba ta wuce. Tsaki ya ja, hakan ya sa ta juyo, suka haɗa ido, ya watsa mata wata uwar harara. Duk da bata ji daɗi ba ta daure ta yi murmushi tare da masa gwalo. Nan kuwa ya danna wata uwar ashar, ya miƙe ya nufo ta. Sai da ta bari ya kusa zuwa ta kwasa a guje ta yi ɗakinta. Nan ya biyo ta a ɗari shi ma. Kafin ya shigo ta sa wa ƙofar ki ta tuntsire da dariya. To fa, yau ake yin ta a cikin littafin Mai Nasara, littafi na biyu. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Mai Nasara ɗin, wanda ya samu aiki daga Mai Jidda. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi. Haka zalika kuma ya kasance kyautarwa tukuici ga mutan jihar Yobe da kuma Maiduguri baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya yi mana tsari daga duk wani abin ki. Amin summa amin. To wannan takaitacce kenan. Yana ƙarisowa ya fara jijjiga ƙofar ɗin, yana ta zuba mata masifa, domin ya yi mugun kulwa iya wuya ya zo a takaicinsa. Intisar go tana shigewa ɗakin ta yi ta dariya, duk da dai ta tsorata da shi ɗin. Ta zuba wa ƙofar ido tana kallon yadda Nasara ke ta faman bubbugawa, gashi yana ta magana. Ta tsinka ya muryar shi yana cewa, "Za ki fito ai wallahi. Ina nan, ina nan, ina jiran ki, sai dai in ki kwana ko kuma ki dawoma a ɗakin nan har abada." Intisar ta ajiye handbag ɗinta da gyalenta, ta faɗa toilet tana haki. Wanka ta inda ta ɗauro alwala, ta fito ta sa doguwar riga da hijabi ta yi sallah. Daga bisani ta ɗauko kek ɗinta na Hollandian nan ta zauna tana ci, ta ba mu cikin ta haƙƙinsa domin yunwan da take ji. Tana gamawa ta bi lafiyar gado, ta ɗauki wayarta ta fara chatting, domin kuwa la'asar ya riga ya wuce, ba za ta yi bacci ba. Gashi babu damar fita waje domin ta san yana nan tunda ta yi tsokana. Ta san ta yi tsokana ba za ta fita ba. Daga bisani ne ta miƙe ta kunna TV ta fara kallo. Shi ko gogon nan yana nan a falo ya kasa tsaye, ya kasa ya tsare. A cewarsa ai yunwa za ta fito da ita, ya kama ta ya mata ɗan karen duka. Ya zuba wa ƙofar ɗakin ta ido yana ta zuba uban ƙofa. Da misalin ƙarfe 5 uncle ya dawo ya samu Nasara a falo. Farkon abin da ya bashi mamaki shine a tafiyarsa ta ƙasaita ya shigo, inda ya zauna kusa da Nasara ya zuba masa ido. Nasara kuwa ko a jikinsa. Da hankali uncle ya miƙa hannunsa ya riƙo hannun Nasara ya ce, "My man, ya dai? Hala dai akwai wata matsala ne ko waye ya taɓa mini kai?" Shiru Nasara ya bai ce masa komai ba. Uncle ya sake matsowa kusa da shi sosai tare da cewar, "Menene? Ba na son ganin ɓacin rai akan wannan kyakkyawan fuskar taka. Oya, tell me what is wrong." Ajiyar zuciya Nasara ya tare da limshe ido ya kwanta jikin uncle ya ce, "Wannan yarinya wadda ta zo jiya, wallahi jikinta zai faɗa mata ni ta yau rashin kunyan nan ba." Uncle ya gane abin da ke faruwa, dariya ya ce, "Kai, kai haƙuri mana sweetheart, ka daina biye mata. Kaga kai dai babba ne, kar ka biye mata, yarinya ce kuma na san Mai Nasara ya girma." Murmushi kawai Nasara ya yi wadda har da ya sa dimple ɗin shi suka bayyana, ya ce, "Haka ne uncle, ka ƙyale ta, wawu ya kawai yar ƙauye ce fa." Dariya uncle ya ce, "That is my boy." Nasara ya ƙara dariya tare da rungume uncle. Zan je na watsa ruwa na rage kayan jikin nan nawa, zafi na ke ji, kaga an kusa kiran sallah, cewar uncle. Miƙewa ya inda ya ce, "To mu je mana uncle ɗina." Hannunsa a sarƙafe da na juna. A raina na ce, "Tabɗi, minti nawa ne wai maye yayi amarya." Allah sarki, rayuwa fa kenan. Bayan sun dawo daga sallah suka zauna a falo suna hiransu suna kallo. Uncle yana ya ɗauki waya ya kira Intisar inda ya da cewa, To ta fito su yi hira. Ai kuwa hakan aka yi, inda ta fito ta zauna. A ganin ba zai taɓa ta ba ne saboda uncle yana wajen, shi yasa ta zauna. Tunda ta zauna suke hira har 11. Nasara ya ce bacci yake ji, domin shi dama haushi duk ya cika sa. Dama haushi ya cika shi, su kaɗai suke ta hiran su, bai sa musu baki ba, chatting yake tare. Dukansu suka miƙe, kowa ya ɓangaren sa. Bayan uncle da Intisar sun yi sallama, shi kuwa harara ya watsa mata, ita kuma ta amsa, ta yi masa murmushi. Uba ya wuce ya bar su. Daga nan uncle ya bi bayan shi. Washe gari da safe Intisar ta tashi ta shige kicin ta yi musu breakfast, da yake ba inda za ta je sai Monday za ta fara lecture. Bayan sun gama ta je ta yi wanka, ta shirya, ta hau jiran su uncle domin tare in za su yi break ɗin nan. Tun da ta zo gidan, misalin ƙarfe 10 ya fito cikin shirinsa na tafiya ofis. Kamar minti 10 da zamansa Nasara ya fito, shi kuma cikin ƙananan kaya, ya cika ya yi fam kamar zai fashe. Ya zauna yana ta kumbure kumbure. Intisar ta kalli uncle ta sauke kanta, kasa ci gaba da yin break ɗinta ta yi. Uncle ya haɗa masa tea ya bashi yana sha. A haka suka gama suka fita suka yi ofis. A lokacin da suka isa ofis ɗin, Nasara ko patient ɗaya ya ƙi dubawa. Yau ɗin ma haka ya yi ta game abin shi har suka dawo gida. Bayan sallar isha'i ne ya zo falo ya kwanta, ya kunna TV yana kallo. Intisar ce ta ɗauki remote ta canza channel ɗin nan. Aiko da sauri ya miƙe, suka haɗa ido, take gaban ta ya faɗi. Tasowa ya yi daka mata wani tsawa tare da cewar, "Ke dan ubanki waye ce ki zo ki canza min TV? TVn ubanki ne?" Miƙewa ta yi cike da takama ta ce, na ga miƙewa ya yi kai cike da takama ce, "Na ga rashin kunyar naki ya fara yawa dama." Ya kai hannu ya ɗauke ta da mari, inda ya riƙe hannunta ya murɗa da ƙarfi. Ihu ta sa suka fara kokuwa domin ƙwace kanta. Tana kuka cikin kuka kuwa ta fara bashi haƙuri, "Don Allah ya Nasara, kai haƙuri, wallahi ban san kana falon ba." Ci gaba ta yi da kukanta. A daidai nan uncle ya shigo da sauri, ya ƙarasa tare da fara ƙoƙarin ƙwace ta a hannun Nasara. "Me haka ne kake mata ne? Me yasa baka da haƙuri ne? Sake mata hannu da Allah." Sake mata hannu ya ce, "Zan kama ki wuya kawai, yar ƙauye." Uncle ne ya saki hannun Intisar da take ta faman kuka, ya bi bayan Nasara nan sa a ɓace. A ɗaki ya same shi a kwance yana danna wayarsa kamar yadda ya saba. Nasara, uncle ya kira shi cikin kaushin murya, ko kallonsa bai ba Nasara, bare kuma ya amsa. Shi ko bai damu da haka ba tun da ya saba da haka, amma da yake ransa a ɓace yake ga ya ci gaba da cewar, "Kullum kai baka da aiki banda masifa da rashin haƙuri. A halin yanzu abin da kai mata ka kyauta kenan? Ko kunya baka ji ba a ce kanwarka yar uwarka ce? A zahirin gaskiya lokaci yayi da ya kamata a ce ka canza rayuwarka. Wannan halayyar banzan naka ka gyara shi, ka daina wulaƙanta mutum, domin wulaƙanta mutum ba abin yi ba ne. Kana gani ko dai kana ɗaukan kanka mene oho, banza a banza za ka mutu a turbuɗa ka a cikin ƙasa. Wannan ƙyalli da kyan da yake ruɗan kan ba komai ba ne." A sheƙe Nasiru yake kallon su tare da cewar, "Ya isa uncle, kai ka haife ni ne da zaka zo kana min ihu haka? Ko ka taɓa kallon daddy na yana min kallon wannan ko kuma mommy na? Kai waye waye kai da zaka tsaya kana min haka? Ka ci darajar sister na, da ba don haka ba da na nuna maka iyakacinka. Nasara, ni kake faɗa wa magana haka? An faɗa maka waye kai to?" Cewar Nasara, "Ka fita daga harkata, kar ka ƙara kula ni, idan ba haka ba sauran ya rage naka." "Haka kace Nasara?" "Haka na ce, haka na ce uncle." "Sai me?" "Fine," cewar uncle ya ce, "To na barka tun da haka ka zaɓa, better," cewar Nasara kenan. Sannan ya ja tsaki ya koma kwanta, ya tashi ya shige toilet da bugo ƙofa da ƙarfi. A sanye uncle ya fito duk ransa a ɓace, inda ya je ɗakin Intisar ya zame ta a zaune a ƙofa, ya tsaya ce, "Bara ki nitsu ko ya ta miki ciwo ne?" Ta amsa masa da eh, inda ya zo duba hannun nan. Tasowa ya zo mu ga hannu. Tasowa ta miƙa masa, ya nuna ido ya zuba wa hannun kafin ya ce, "Ina zuwa." Bai jira amsar ta bai wuce. Mintuna kaɗan sai gashi ɗauke da roba da ruwan zafi, inda ya ce ta miƙo hannun. Ganin shiru bata miƙo ba ne sai ya ɗago kansa ya zuba mata ido. Ta yi narai narai da ido wanda ya ciko da hawaye. Bai yi yunƙurin lallaɓa ta ba saboda ran shi a ɓace yake. Sa hannu riƙo hannun na ya ci gaba da shafa mata roba yana murzawa. Ihu take saboda zafin da take ji. Sai da ya gama mata ya rufe ya mata sai da safe ya rufo mata ƙofa. Ɓangaren Nasara ko yana shiga toilet ya sakar wa kansa ruwa, ya wanka, ya fito sa a ƙofar ɗakin sa ya kunna TV, ya ƙure bolo, ya ɗauki kwalban whiskin sa ya ci gaba da sha. Sai da ya gama komai ya kusa shanyewa sannan ya ajiye Inda ya fara watsa kayan ɗakin ɗin yana zubarwa har idonsa ya fara rufewa zube a nan yana ta sambatu, bacci ya kwashe shi haka. Uncle gagara bacci ya saboda sautin kiɗan da Nasara ya sa. Misalin 2 ya taho da niyyar kashewa, amma shiru, inda ya samu ɗakin a rufe. A ransa yana mamakin Nasarar da ya iya bacci da wannan kiɗa haka. Dole ya tafi na ya fito ya sa aka kashe injin da ya ba wa gidan wuta ga baki ɗaya, sannan ya samu ya rintsa. Washe gari haka zalika uncle ya fita bai nemi Nasara ba. Shi kuma gogon bai tashi ba ma sai 12 rana ya tashi ya wanka, ya shirya, ya ɗauki mota ya bar gidan, abinda bai taɓa yi ba kenan a rayuwarsa. Uncle ya dawo da yamma yana mamakinsa, inda ya nemi Nasara bai gan shi ba. Ya tambayi mai gidan, mai gadi ya ce masa eh, ya fita da mota amma bai san inda zai ba. Da sauri ya je ɗakin Nasara, inda ya samu komai kaca-kaca. Mai shara ya kira ce gyara ɗakin kafin ya dawo. Shi ma mota ya shiga ya fita, ko Allah zai sa samu Nasara. Har magariba ta bai gan shi ba. Ya dawo gida ya sallah, har zuwa sallar isha'i shiru. A hankali ya tashi ya fara zariya domin hankalinsa ya tashi sosai, musamman ma da ya san ba fita Nasara yake ba. Wasa wasa har 12 shiru. Uncle da Intisar sun kasa bacci. Can suka ji motsin buɗe ƙofa, suka tashi suka miƙe. Garin ya shigo ne uncle ya fara kiran sunansa, amma ya banza da shi ya wuce ɗakin sa ya bi bayansa. Kafin ya isa ma ya rufe ƙofarsa ya sa mata ke abinsa. Uncle ya ta buga ƙofar yaƙi ko buɗewa ko sauraron shi. Yau ma kamar jiya haka, inda ya sha wiskinsa ya zube ya riƙa bacci, bai farka ba sai 12 kamar jiya. Uncle da ya gaji da jiran sa ya cige ya tafi ofis ɗinsa. Bayan ya tashi ya yi wanka ne ya shirya, ko breakfast bai sake ɗaukan kin motansa ya fice a fusace kamar zai buge mai gadi. Haka yana fita mai gadi ya kira uncle ya faɗa masa, ya sa aka bi bayan Nasara amma ba a same shi ba. Haka ya ƙara maimaita dare kalar na jiya. Uncle yana zaune inda ya shigo bai kula shi ba, ya hanyar ɗakinsa tare da uncle da Intisar suka kalli juna, inda ya ce lallai Nasara ya fushi. To yanzu dai mu je mu bashi haƙuri, na san halinsa, shi ma ya shiga damuwa. Suka bi shi yana shirya rufe ƙofa, inda ya tare da iya ƙarfinsa, don haka ya sake ƙofar ya juya ya bar shi. A hankali suka shigo, uncle ne ya fara magana cikin muryar lallashi: "Haba sweetheart, menene zafi haka ne? Kai haƙuri mana, ni fa ban san ka da fushin nan ba haka. A halin yanzu komai ya wuce, tunda na yi kuskure na ɓata wa sweetheart ɗina rai, ba zan sake ba. Just forgive your uncle." Cikin kuka Nasar ya juyo rungume uncle nasa yana faɗin, "You hurt me, uncle, baka so na, baka so na, ban san me yasa ba. Ya isa, ya isa." Abinda uncle yake ci kenan, wanda yana ganin sakacin mommy da daddy ne, saboda duk su suka ɓata Nasara, ba wani abu ba. A wani ɓangare kuma yana jin son Nasara na ƙaruwa a ransa. "It's okay, ba zan ƙara ba kaji, amma kai ma ka daina abin da kake, ka canza halayyarka." Kai ya gyaɗa masa alamar ba damuwa, sannan ya miƙe. Muryar Intisar ne da ya ji tana cewar, "Kai haƙuri sweetheart, na yi maka laifi ne ma, forgive me." Haɗa hannunta biyu ta waje guda alamar roƙo na yafiyarsa. Da sauri ya kai dubansa gare ta, wadda ga baki ɗaya idonsa ya yi ja saboda kuka. Ita kuwa can ƙasar zuciyar ta haushi da take ji da tsanarsa, wai a ce mutum ƙato da shi amma komai na yara, ko kunya baya ji. Harara ya watsa mata ya nuna mata hanyar ƙofa ya sannan ya ce, "Ki fita, kar na sake jin kin kira ni da wani sweetheart da wannan ƙaton muryar naki da ƙaton baki." Murmushi ta yi sannan ta zuba wa bakin Nasara ido ta ce, "Tab, ƙaton baki a wurinka shine wai zaka wani ce min mai ƙaton baki?" Ta juya ta kai bakin ƙofa, ta juyo ta ce, "Naka bakin ma kalar na 'yan ƙauye ne ai, yaro kawai wawa." Ta murguɗo masa baki. Cikin zafin rai ya biyo ta, ta ruga da gudu ta shi kuwa uncle ya riƙe shi ta ce, "Ƙyale ta, ƙyale ta." Ya ce, "Ka ƙyale ta, ka daina kula ta, neman tsokana ne da ita." Cije lips ɗinsa ya inda sannan ya ce, "Zan yi maganin ta, uncle." Zama suka yi bakin gado, uncle yana ba shi haƙuri, suka daidaita abin su. Na san ka yi ta kiran sister, wayar ta aka ko? Da sauri Nasara ya kalli uncle ya ce, "Eh, wayar ta ce ta ba ta bata, gashi yau ta kira ni." Sannan ya ɗauko wayarsa ya danna kiran sister. Nan kuwa da sauri Nasara ya haye gado ya gyara kwanciyarsa, suka fara waya da sistansa. Tashi uncle ya fita ya samu Intisar a ɗakin ta, inda ya ce, "Baki jin magana ko? Ki daina tsokanan Nasara, kin ki ko?" Turo baki Intisar ta ce, "Uncle shine ba masifaffe kawai." Tsayawa yana kallon ta yadda take magana cike da shagwaba. Uncle ya ce, "Lallai kam, ke kuma sarkin tsokana ko?" Zaro idonsa a kanta yana jiran amsan ta. Shiru ta yi, can ta ce, "Ni ba tsoronsa nake ji wallahi, yayi bacci ne?" "A'a, yana can suna waya da sistansa." Murmushi ta yi kawai. Uncle ya ce, "Dare yayi, sai da safe, gobe Monday zaki je school." Haka suka yi sallama, ta rufe nata ɗakin, ya nufi nasa ɗakin.
A kwance ya same shi yana waya, inda yana ta waya yana dariya. Murmushi domin ya san in dai ga Nasara na dariya, to lallai mutum ɗaya ce a duniyan nan, wato sister. In ba haka ba, to sai dai ya yi sati ma bai dariya ba, iyakacinsa dai zaka ga ya murmushi. A haka bacci ya ɗauke shi da wayar a kunnensa, sai da uncle ya ɗauka, ya zo ya ɗauka ya gyara masa kwanciyarsa, inda ya rufe shi da bargo, ya rufe masa ƙofa ya fita. Washe gari ya tashi da wuri, har Intisar ta haɗa musu breakfast inda ta tafi school. Haka yau dai bai sha wahala wajen tashin Nasara a bacci ba, babu gardama ya shirya suka tafi ofis. Yau kam uncle ya sha mamaki don Nasara ya yi aiki babu faɗa babu tsawa ga marasa lafiya, har suka kai mutum uku ya duba su. A haka ya ci gaba da duba marasa lafiya, ya duba patient ba kaɗan ba. Ƙarfe 3 suka dawo gida. Suna shiga motar Intisar na shigowa da saurinta, suka gaisa da uncle, ta juya ta ce, "Sweetheart." Bata ƙarisa ba sakamakon dukan da ya kama ta a bakinta. Rayuwa kenan, kun ga dai ga su nan. Mai Nasara saurin fushi da zuciya, Intisar tsokana. Da sauri Intisar ta kauce wa dukan da Mai Nasara ya kama ta, bai same ta bai ƙara nufo ta, ta sake kaucewa ta bayan uncle da yake ƙoƙarin raba faɗan nasu. Da ƙyar ya hana Mai Nasara dukanta, inda ya kau da kai yana mai jin haushi. Suka fara tafiya, Intisar sai ta fara shiga, sannan uncle, Nasara ya biyo baya. Sai da ta tabbatar ta ɗan yi basu tazara ta juyo, suka haɗa ido da Nasara, inda ya watso mata uban harara, ita kuma ta sakar masa murmushi. Ran shi ya ƙara ɓaci, ya ɗaura fuska. Uncle na kallon su, kashe masa ido ta yi, inda ya nufo ta da gudu, ta kwasa a guje ta shige ɗaki ta saki. Haka ya sa shi dakatawa, ya juyo ya ce, "Uncle, ka ganta ko?" Ɗaura fuska uncle ya yi, cikin fushi ce, "Ƙyale ta, zan yi maganin ta, 'yar ƙauye kawai." Nasara har ransa ya ji daɗin abin da uncle ya yi, ko ba komai ya gaya mata magana, ai ya ce mata 'yar ƙauye. Da daddare suka haɗu a falo wajen cin abinci. A nan ne ya zauna a kujerar tsakiya, inda Intisar ta zauna kusa da shi. Uncle kawai bai hana ta ba, shi ma ya samu wuri ya zauna. Harara Nasara ya watso ma Intisar, inda ta yi kamar bata gan shi ba. Abinci ta zuba musu, kowa ya fara ci banda Nasara. Har uncle ya cokali biyar zai kai na shirya, dakata, zuba Nasara ya doce, "Sweetheart, ya dai? Ina fatan babu wani matsala." Banza Nasara ya da shi. Ganin haka ya sa uncle ajiye cokalin hannunsa ya ce, "Menene?" A shaƙi Nasara yake ya ce, "Ka bani abinci, ka bani abinci ne da zaka tambaye ni?" Da mamaki uncle ya "Ka bani abinci ne da zaka tambaye ni?" Da mamaki uncle ya dubi plate ɗin abincin da ke gaban Nasara, ya dubi Intisar wadda ita ɗin ma shi take kallo. Duk sun fahimci nufinsa. Uncle ya ce, "Wannan na gaban naka fa?" Cikin jin haushi da fushi ya tashi ya ce, "Ba zan ci ba." Ya miƙe da niyyar barin wurin. Uncle ya sauri ya taro shi, ya sha gaban shi ba tare da yawa wani abu bai bashi haƙuri suka zauna. Wani plate uncle ya ɗauko ya zuba masa abinci a gaban shi. Intisar dai haushi ya cika ta, cike da takaicin abincin ta sa hannu ta jawo plate ɗin Nasara wadda ya ture wadda ta zuba masa. Tsaki ya ja ya ce, "A cece, a ceci mai ciki kamar rumbu." Dariya uncle ya, amma Intisar bata tanka ba. Sai da ta yi cokali uku ta tashi ta ce ma uncle, "Zan je ɗaki." Kafin ya ce komai ta sa hannu ta ɗebi abincin da Nasara yake ci. Cikin zafin nama ya miƙe da masifa. Bai yi nasarar kama ta ba kamar yadda ya yi niyyar ɗin. Uba kawai ya ce, "Wallahi zan kama ki, jikinki zai faɗa miki." Shigewa ɗaki ta tana dariya, shi kuma ya sake tura plate ɗin nan ya ɗebi wani abincin shi ma ya hau ya haushi. Haushi ne ya sa ya ture shi, ya tashi a fusace yana tsaki ya yi ɗakinsa. Uncle ya zuba wa Nasara ido har ya shige ɗakin, sai bugo ƙofa da ƙarfi. Uncle ya dawo daga duban sakan dining ɗin nan, a ransa ya ce, "Taɓe, Nasara, plate uku a rikice ya hana rikici ya hana ka cin ko ɗaya." A fili kuma ya ce, "To Allah ya shirya ka." Haka ya kira ma'aikatan gidan ya ce su gyara wajen, ya bi bayan Nasara zuwa ɗaki. A kwance tarar da shi ya ɗaure fuska ta mau, ya zauna ya ce, "My boy, wai me ke faruwa ne?" Banza Nasara ya masa, matsowa ya riƙe hannunsa domin rigimar nasa ya sani, inda ya fara lallashinsa. Ganin haka ne kawai ya fashe masa da kuka, sai ka ce wani yaro. "Uncle, dan Allah ka bar ni na koma Turkiya, wallahi na tsane Najeriya, babu daɗi, 'yan ƙauye ne dukansu wallahi. Uncle, bana so, bana son su, ba zan iya rayuwa a nan ba." Cikin muryar lallashi ya ce, "Za ka iya, kai haƙuri sweetie. Daddy ya samu aiki a nan, Daddy ne ya samu aiki a nan, ka mai da hankalinka, muna gamawa sai mu koma, ka ji habibi?" Shiru Nasara ya bai tanka ba, idanunsa kawai da yake zub da hawaye. Uncle a ransa yana mamakin Nasara, ko in ce su momi da dad, kalar rainon da suka yi masa na ɗansun kenan.
A halin yanzu shekara 25, amma ba shi da maraba da yaro mai shekara 7. Gashi dai namiji ne sosai, komai yayi a tare da shi, amma zuciyar yara ne da shi. Anya matsalar Nasara ba za a haɗa shi da malamai ba domin su mishi addu'a? Motsin Nasara da ya ji ne sa ya dawo daga tunanin da ya shiga. Ko lokacin da ya gan shi, ashe ma ya yi baccinsa. Gaskiya lamarin Nasara akwai abin duba ne. Wayar shi ce ta fara ringing, ya ɗauka tare da karawa a kunnensa. Cikin girmamawa fara magana, da alama, yau Allah, da alama da Daddy yake wayar ɗin. Bayan ya gama ya dubi Nasara ya murmushi a fili ya furta, "Rigima ya ƙare, ni ma na kusa hutawa." Ya fice daga ɗakin bayan ya gyara masa kwanciya, ya rufe sa da blanket. Ma'aikatan gidan ya tara, ya musu bayani, ya ba su umarnin a fara gyaran gidan ko ina ya zama neat, amma bai faɗa musu dalili ba. Ɓangaren Intisar ma, bayan ta shiga ɗaki ta yi waya da Mommy, ta sanar da ita cewa za su zo gobe ita da Daddy. Lokacin da uncle ya faɗa mata, ta ce sun yi waya da Mommy, sai ya ce mata kar ta faɗa wa kowa saboda yana so ne ya surprising ɗin Nasara. Ta amsa masa da ba matsala. Washe gari tun da asuba ma'aikatan gida suka shige kicin tare da Intisar, suka shirya wa su Mom abinci saboda jirgin ƙarfe 8 ne zai sauko da su zuwa Maiduguri. Da misalin ƙarfe 7:45 Uncle da Intisar suka isa airport. A nan ne suka jira su Mom. Bayan sun iso, Nasara suka fara tambaya. Uncle ya ce yana bacci domin bai san ma za ku zo ba, so nake na yi surprising ɗinsa. Daddy ya murmushi. Suna ganin ɗan nan ya koma oho. Haka suka iso gida, har yanzu bacci yake yi. Gagara haƙuri iyayen nan nasu suka yi suka je ɗakinsa, yana ta baccinsa. Sun matsu ne ya tashi su rungume juna domin sun yi missing ɗinsa sosai sosai. Kissing ɗin nan nasa suka yi a goshinsa, suka fita a falo domin su je su shirya su yi breakfast. Misalin ƙarfe 11 Intisar ta shigo ɗaki, ta gan shi yana ta baccinsa hankali kwance. A ranta ta ce, ta ya za a yi ta fara tashin Nasara har ya tashi a baccin nan? Uncle ne ya fito ya tafi ofis. Ganin ɗakin masifaffin nan ne, idan ya kama ni a ɗakinsa to kashi na bushe wallahi. Dube-dube take a ɗakin, sannan ta tsaye da idanunta da kallonta kan Nasara da duk jikinsa a rufe yake da bargo, iya fuskansa sai kaɗai a fili. To wai ma abin tambaya masu sauraro, me ya kamata Intisar ta yi domin ta tashi Nasara a wannan baccin nashi? Ina jiran amsar ku domin jin yadda za a yi ta tashe shi. Zarya Intisar ta fara yi a ɗaki, tana kaiwa da komowa cikin ɗakin tana tunani. Da sauri ta dawo ta doshi windo ta ja labulen, haske ya gauraye ɗakin. Tsaki Nasara ya sake tura kansa cikin filo bayan ya gyara kwanciyarsa. Windon ɗakin Intisar ta buɗe, take rana ya hasko shi sosai. Miƙewa Nasara ya, ko alamar bacci babu a idon, sai kai dubansa wurin windo. Nan suka yi four eyes da Intisar. Zaro ido yayin da ita ma ta zaro ido cike da tsoro. Do ai kuwa idan nan ya sha kwalli raɗau. Tasowa ya a fusace, ransa a ɓace, yana cewa, "Zan ga mai ƙwatar ki a ɗakin nan." A fili kuwa tsayawa ta yi tana kallon sa. Wani uban tsawa da ya daka mata ne tare da cewar, "Uban waye ce ki shigo min ɗaki? Ni sa'an wasan ki ne?" Cikin muryar kuka ta ce, "Kai haƙuri sweetheart, tashin ka na zo, abincin ka, ka duba fa ka gani, 12 saura kaɗan yanzu fa, kuma yau Friday ne, baka tashi ka yi breakfast ba, gashi kuma akwai sallar Juma'a, shine na zo na tashe ka." Fu yayo kanta ya kawo mata duka, ta kare da hannunta. Ya miko hannu ɗayan da niyyar riƙe hannunta, ya buge mata baki, ya kama hannunta. Sai da ya ji wani irin shocking da ya shige shi wadda bai san lokacin da ya saki hannunta ba, ya ja da baya, ido ya zuba mata yana kallonta. Tsuke fuska ta bayan bata sauke hannu daga ɓoye fuskarta da ta yi ba, sai ya tsinkayi muryarsa kawai ta yana cewa, "Fita min daga ɗaki, aljana kawai." Da sauri ta kama hanyar ƙofar Nasara. Wayo Allah! Ya bi ta da kallo sai da ta fita, ta leko ta ce, "Sweetheart, kai sallah fa, na san baka sallah, ka dubi time ka gani." Ta nuna masa agogon da ke makale a bangon ɗakin. Kallon ta yake yi, ta yi murmushi ta rufe masa ƙofa. Juyawa ya kalli agogo ya wuce toilet, yana tunanin me yasa ya ji shocking ba kaɗan ba da ya kama hannunta wannan irin shocking haka. Ko dai ba mutum ba ce dama, amma dai ya fi tunanin ko wanka ne ba ta yi ba ne, oho, tunda ita 'yar ƙauye ce. A raina ni ko ɗan Hamza na ce, taɓe Intisar ɗin da ya kam ta yi, sai dai kam dole dai ka dai fita kyau, rigimammen banza. To wannan kenan har yanzu cikin littafin Mai Nasara. Tana jin rufe ƙofa kuwa ta san ya shige ban ɗaki, ta koma ɗakin nasa. Tsayawa ta yi ta kalli ɗakin nashi da ya sha kayan aluta.
Kayan alatu da more rayuwa. Saukar ruwa da ta ji ne ya sa ta gane ya fara wanka. Ta yi saurin saurin gyara masa ɗakinsa, sai da komai ta gyara gado, ta gyara ko'ina fes, ta feshe shi da turare, ta gyara. Dama ba wai dotti ba, ta ɗauko ko'ina turare na ɗaki ta ɗauke, ta feshe ɗakin ya ɗauke ƙamshi. Da sauri ta buɗe safe ɗinsa, ta ciro masa kaya, shadda ne farasol, ta ajiye masa bakin gado. Ba shi da hula, dukansu facing cap ne kawai. Alamar buɗe ƙofa da ta ji ne ta fita da gudu ta hanyar ƙofa, amma kuwa ƙarasa fita da ta yi ne ya ganta. Tsaki ya ɗanyi kafin a fili ya furta, "Mai ya kawai." Ɗakin ya fara bi da kallo sosai, ya yi mamakin kyan da ya ga ɗakin ya yi, komai ya dawo neat neat. Taɓe bakin sai ya je ya fara shafa mansa. Cikin lokaci guda ya gama, ya ɗauko kayan da ya gani akan gado, ya yi tsaki ya mai da shi inda ta ɗauko, ya ɗauko suit ɗinsa yellow, rigar cikinta da wando da black ya saka da black necktie ɗinsa. Wankan manya fa kenan. Ya yi kyau sosai, gashin kansa ya sha gyara, ya kwanta lub lub kamar shi kenan dai. A hankali shigo falon, take kamshinsa ya mamaye ko'ina. Dining ya nufa ya zauna, ya ajiye wayarsa da key motar sai fara breakfast. Bayan ya gama, bai ga kowa ba, ya nufi hanyar fita. Yana zuwa falon farko ya tsaya, ganin Momi da Daddy a zaune da su. Da sauri suka taso. Momi tana cewa, "Habibi, ba kai murna da zo mu bane?" Nan kuwa ya taɓe baki ya sa kai zai wuce. Da sauri Daddy ya sha gaban sai ce, "Haba mai son, ya zaka mana ka ba ka san ganin mu ne? Dan kai fa muka zo." Momi ta ɗora da cewa, "Kuma tare da kai za mu koma Turke." Da sauri ya rungume Momi yana murna, ya ƙara juyowa ya rungume daddynsa har ma da kissing nashi. Daga haka suka zauna hira, ya tashi yana ta zuba musu shagwaba. Fitowa daga ɗaki Intisar ta yi, ta samu cinyar Momi ta yi kwanciyar ta. Nan kuwa Nasara ya hawo masifa, suka katsame da hayaniya. Da ƙyar Daddy ya raba su a wannan masifa da suke yi. Washe gari da sassafe Momi ta tashi ta haɗa musu breakfast. Uncle ya fito cikin shirin tafiya ofis. Momi ta ce, "Ya na ganka kai kaɗai, ina Habibi?" Murmushi uncle ya ce, "Mom, na bar muku shi ku yi hiran ku yau." Dariya ta yi, ta ɗauka da gaske ne yake. Ashe uncle da gaske, uncle da gaske yake ashe. Ya tashi Nasara ya ne sai masa kawai yayi burinsa na barin Najeriya ya kusa cika, tun da su Momi sun zo kuma da shi za su tafi. Momi tana ta jiran fitowar Nasara, har 11 bai fito ba. Momi ta kira Intisar ta ce ta je ta taso mata Nasara. Intisar da saurinta ta taho, domin yau ma so take ta tsokane shi. Tana zuwa ɗakin ta zuge labulen windo kamar na jiya. Yau kam da hankali ya buɗe manyan idanunsa ya zuba mata ido. Tsayawa ta yi tana kallon sai cije leɓɓansa tare da rintsa ido alamar ciwo. A hankali ya tashi zaune tare da dafe kansa bayan ya sauke kafafunsa ƙasa. Da sauri Intisar ta zo wajensa tana tambayar sa me yake damunsa. "Ya aka yi ne, sweetheart, me yake damunka? Kanka ne yake maka ciwo?" Tana ƙarisowa ya riƙe hannunta, sai da ta tsorata, sai kawai ta sai tsaki ta yi, tsaki kawai ta ji yayi bayan ya sake hannunta tare da cewar, "Ban ji komai ba." Kana ya nuna mata ƙofa ya ce, "Ki fice mai a ɗaki, mai ya kawai." Murmushi ta yi ta ce, "Tare za mu fita, Momi ne ta ce na zo na kira ka mu zo tare." Harara ya watsa mata domin shi ya zo har wuya. "Wai ma me yasa kika cika naci da fitina ne kan jarababbiya kawai?" Dariya Intisar ta yi alamar ko a jikinta, in dai ba dukanta zai ba. "Ka yi alwala ka yi sallah, in ka gama wanka zuciyarka za ta yi sanyi." Nasarar rigima ya tashi ta doshi ƙofar fita. Ya kai bakin ƙofar toilet ɗin nan ta ce, "Sweetheart." Juyowa ya lokacin da ta fita daga ɗakin, kanta ta leko, turo bakinta alamar sumbata ta yi masa, inda nan kuwa ya ƙara ƙuluwa yayo kanta. Ta juya a guje, ya yi kwafa ya shige toilet, ya bugo ƙofa da sauri ta koma ɗaki kamar jiya yana ta gyara masa. Bayan ya shiga, inda ta feshe da turaruka ta masu daɗin ƙamshi, ta zaɓa masa kaya ta fita. Bayan ya fito daga wanka ne ya zauna. Yau ma ya kimtsa da kayan da ya kimtsa kansa. Kayan da ta zaɓa masa ya ɗauka ya mai da su inda ta ɗauko, ya ɗauko wani daban ya sa. Ya fito ya samu Mom da Intisar a falo, ya watsa mata harara yadda ya saba. Momi ta miƙo masa hannu ya riƙe yana ya rungume ta, inda ƙyar ya gaishe ta. Ta haɗa masa breakfast, yana cikin ci Daddy ya sauko daga sama. Murmushi ya yi inda ya rungume daddynsa suka zauna. Ce, "Daddy, yaushe za mu koma Turkiya?" Daddy ya ce, "Sai ka gama aikinka, ka cika wata guda tukun. Yanzu saura maka kwana 5 ka koma kai da mominka, amma ni gobe zan tafi. Abdul kuma zai je Indiya wajen Zuhura, zai ga jikinta." Furzar da iska Daga bakinsa ya saboda maganar da ya ji daɗinsa ya faɗa. Haba daɗi, ni ma sai na je, na gaji da zaman Najeriya nan, ba zan iya rayuwa a Najeriya ba. Kallonsa daɗi ya ba tare da ya ce open ba har Nasara ya gama faɗansa. Daɗi ya ce, babu inda za ka je Nasara, sai ka yi abin da ya kawo ka nan. Miƙewa ya fara ɗiban kayan plate ɗin da komai na kan dining table, yana faffasa na fasawa. Da sauri momi ta riƙe shi, amma ta kasa hana shi, tana ba shi haƙuri. A fusace daɗi ya taso ya zabga wa Nasara wani lafiyayyen mari wadda komai na jikin shi zai da daina aiki. Hawaye ne kawai ke zubo masa. Cikin razana Intisar ta dafe kuncinta kamar ita aka mara, tana hawaye. Allah sarki, duka duka nan zan huta, sai mu haɗu a littafi na uku. Tare suke, ku nema kawai, na bar ku lafiya.